Wacce ta gudanar da wani biki da haɗin gwiwar Qatar don karrama waɗanda suka yi fice a fannin yaƙi da cin hanci da rashawa, domin kwaɗaitar da mutane wajen yaƙar wannan mummunar ɗabi'a. Daga Kigali, babban birnin ƙasar Rwanda, ga fassarar rahoton Eugene Uwimana.
Ƙasar Rwanda da Qatar ne suka jagoranci bikin karrama waɗanda suka yi zarra a fannin yaƙi da cin hanci da rashawa a wannan shekara a birnin Kigali, bikin da ake kira S Awards, domin a yi jinjina ga matakan da aka dasa na yaƙi da cin hanci. Hukumar da ke kula da tattalin arzikin nahiyar Afirka ta ECA tare da takwarar aikinta ta AUC sun yi kiyasin kuɗaɗen haram da ake fita da su daga nahiyar zuwa ƙasashen waje akan dala biliyan 50 zuwa dala biliyan 148 a kowace shekara. Ƙungiyar da ke yaƙi da cin hanci da rashawa ta Transparency International ta ayyana Rwanda a matsayin ƙasa ta huɗu da ake samun ƙarancin matsalar cin hanci da rashawa, kuma ƙasa ta biyu da ake da ƙarancin wannan matsala a yankin da take bayan Botswana.
Compared to maybe other countries.
Idan ka kwatanta ta da sauran ƙasashen Afirka, zan iya cewa Rwanda na iya bakin ƙoƙarinta, ko da ma a ce muna da sauran aiki a gaba.
Long way before us.
A matsayin wani mataki na yaƙar matsalar cin hanci da rashawa, hukumomin Rwanda kan wallafa dukkan ayyukan da gwamnati ke yi a yanar gizo domin kowa ya gani. Yayin da ba a cika samun matsalar cin hanci a tsakanin ofisoshin manyan jami'an gwamnati ba, 'yan ƙasar ta Rwanda sun ce akan samu a matakan ƙananan hukumomi.
A lokuta da dama za ka ga cewa idan wani jami'in ƙaramar hukuma zai taimaka maka, sai ya nemi ka bashi na goro. Haka ake yi ba tare da an mutunta doka ba.
Najeriya ce dai ƙasar da ke matakin farko da matsalar cin hanci da rashawa ta yi wa katutu a nahiyar Afirka. A wani taron da aka gudanar a Najeriya ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar tarayyar Afirka ta AU a watan Yuni, shugaban Rwanda Paul Kagame ya ce yaƙar matsalar cin hanci da rashawa zaɓi ne.
This is a campaign that can be won.
Za a iya yin nasara a kan matsalar, zama a naɗa hannaye ana kallonta zaɓi ne, ba abu ne da za a ce ba za a iya yaƙa ba.
An inevitability.
Baya ga wannan taron koli da aka yi, ita ma ƙasar Qatar ta ɗauki nauyin kafa wani abin tarihi da ke nuna yadda mutane suka haɗa kai domin yaƙar matsalar cin hanci da rashawa.